Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari jihar Kano, sun raunata dubbannin al'umma tare da rasa rayuka da kuma lalata tarin amfanin gonakin jama'a a wasu ƙauyuka aƙalla kusan guda 10 a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Minjibir da ke nan a jihar Kano Dabon. Mazauna ƙauyukan sun sanar da yadda da rana tsaka 'yan bindigan suka saki shanunsu cikin gonakinsu kuma suka lamushe musu amfanin gonakinsu. Jama'ar yankin sun bayyana cewa hakan ya saba faruwa da su a shekarun da suka gabata, amma tabbas abin na wannan shekaran abin ya fi muni. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda maharan suka kai wannan mummunar farmakin da kuma irin mutanen da aka raunata tare da tarin asarar dukiyoyin da maharan suka yi wa al'umma mazauna wannan yankuna a dai yankin jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka mai suna Gido 24 TV, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku tsaya ku saurari wa'innan rahotannin har ƙarshe, ku ji yadda maharan suka kusa ƙauyukan da kuma yin barna tare da raunata al'umma da kuma asarar rayuka tare da asarar dumbin dukiyoyi. Akalla dai kusan ƙauyuka guda 10 da ke ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano ne aka tarwatsa tare da lalata gonakinsu. Ganau sun ce lamarin ya fara ne yayin da wasu da ake zargin makiyaya ne suka saki dabbobinsu inda suka cinye amfanin gonakin jama'a da ba a girbe ba. Wani ganau ya ce yayin da mazauna yankin suka tunkare su, sun yanke hukuncin kai farmaki kan mazauna ƙauyen tare da hallaka mutum biyu nan take. Ga dai jerin sunayen ƙauyukan da maharan suka kai wannan mummunar farmakin da ke jihar ta Kano Dabon. Wasu daga cikin ƙauyukan da aka kai wa hari sun haɗa da Daurawa, Kuka, Bagwai, Geza, Macinawa da kuma Kasakore. A yayin bayar da labarin yadda lamarin ya faru, wani ɗan uwan ɗaya daga cikin waɗanda aka hallaka mai suna Idi Lawan ya ce an soka wa ɗan uwansa Sanusi Usman wuƙa. Ya ce gonarsa kuma ya tarar da dabbobi sun cinye waken. Lokacin da yake tunkararsu domin ya musu ƙorafi, sun soka masa mashi kuma nan take ya mutu. Wato dai ɗan uwan Idi Lawan ya ce cewa an soka wa ɗan uwansa wuƙa mai suna Sunusi Usman yayin da maharan suka sanya dabbobin nasu a cikin gonakinsa suka cinye masa wake. Da ya zo ya ƙorafi, nan take suka hallaka shi, ya ce ga garinku. Haka zalika limamin garin shi ma dai ya ce wani mutum da ya tsallake rijiya da baya ya matuƙar jikata inda ya arce da raunuka. Ya ce sun same shi har gonarsa a yayin da ga dabbobin suna cin gyaɗa ta na buƙaci su bar wurin. Daga nan ban san me ya sake faruwa ba, kawai suka fara suka ta, ku kalla jikina. Wato dai yayin da liman ɗin ya bayyana yayin da ya tsallake rijiya da baya. Haka zalika wani mazaunin wannan yankin, ɗaya daga cikin yankunan da aka kai wa farmaki, wato Basiru Daura Kunya, ya sanar da gidan jaridar mu cewa maharan sun addabi yankin tun shekarar da ta gabata, kuma jama'a sun gaji da wanda hakan ya sa suke yanke hukuncin ɗaukar mataki, wanda hakan ya kawo arangamar su a ranar Talata. Wato dai Basiru Daura Kunya ya bayyana akan cewa wannan ba shi ba ne farau, domin abin ya jima yana faruwa a yankunan su, shi yasa dai wannan karon su ma suka yi ta maza suka ce cewa a shirye suke domin ɗaukan fansa. Wannan nema abin da ya fara jawo asalin arangama tsakanin makiyayan da kuma manoma. Jama'a ya ƙara bayyana kan cewa jama'a ba sa barci a waɗannan ƙauyuka na tsawon lokaci saboda tsoron hari kan gonakinsu da kuma rayukansu. Wannan lamari ne ya faru shekarar da ta gabata, muka kalmashe hannaye muka zuba musu ido. Gwamnati ta shigo lamarin nan ta ce mu kafin wannan abun ya yi ƙamari. Don haka muna kira da gwamnati da ta shigo cikin lamarinmu kafin abun ya tsananta. Mazauna yankunan sun tare titunan da ke kaiwa Babura a jihar Jigawa a ranar Laraba domin zanga-zanga kan wannan lamarin. Sai dai da aka tattauna da rundunar 'yan sanda, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da faruwan wannan lamarin, ya ce tuni zaman lumana ya dawo yankin, mutum ɗaya ne ya rasa ransa yayin da wani ke asibiti, yayin da ake ci gaba da bincike kan lamarin.
Mun saka Miyetti Allah da sauran masu ruwa da tsaki domin shawo kan wannan lamarin, kuma kazalika muna kiran al'umma da su kwantar da hankalinsu. Kuma kazalika kar al'umma su dinga zaton cewa wannan harin na yaran Turji kasuwar 'yan bindiga ne suka kawo wannan farmakin. Kusan dai za a iya cewa rikici ne kawai tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma. An riga da an san wannan abun ya saba faruwa a wasu sassan ƙasashe da kuma yankunan arewa, amma yanzu dai alhamdulillah abun ya fara kwanciya. A sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma irin abubuwan da ke faruwa tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma a ƙasar ta Najeriya. Don ba za mu iya cewa iya yankunan arewa ba, kusan ƙasar ma faɗin ƙasar ta Najeriya gaba ɗaya ana fama da wannan tashin tashina ta rashin fahimtar juna tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma. Domin hakan ba ƙaramin illata al'umma da kuma asarar dukiyoyi game da asarar rayuka yake yi ba. Domin wannan ba shi ba ne faru a ƙasar ta Najeriya, haka zalika ba shi ba ne farau a jihar ta Kanon Dabo da kuma wasu ƙauyuka da suke makwabtaka da Kanan. Shi yasa ma sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wasu hanyoyi kuke ganin ya dace da gwamnatin tarayya ta bi domin kawo ƙarshen irin wannan rikicin da ke faruwa tsakanin makiyaya, tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma?